Abin da yake kira a gare shi, yake tarkizi a kai, shine mai tauhidi. Da haka kaga idan kana son kai ma da'awarka ta zamanto mai albarka, sai ya zamanto za ka yi tarkizi ne kan tauhidi. Dan tauhidi shine tushen addini. Idan babu shi, ba abin da zai tsaya na addini. La sallah, wala azumi, wala hajji, wala zakka, ba abin da zai umarne ka sai kana da tauhidi. Shi yasa Annabi da ya tura Mu'adh ya ce: "Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah." Abu na farko da zaka kira su zuwa gare shi ne mai kalmar shahada. Duk wanda tauhidin shi bai gyaru ba, wallahi aikin banza kake. Shi yasa mutum wanda zaka isko yana bori, yana tsayi ko boka ne, amma kuma yana sallah, baka san ma'anar kalmar shahada ba. Dole ne shirka da tauhidi ba su haɗu ba. Yadda ka san ba za ka iya haɗa huta da ruwa ba, yadda ka san ba za a iya cewa wane yana ciki yana waje a lokaci ɗaya, ba zai yi ba ko? To haka ne shirka da tauhidi ba su. Dole sai mutum ya yi tsarkaka daga shirka. Ka san akwai wanda suke tsammanin cewa wai shi ke nan babu shirka cikin musulmi. Ba mai ganin wannan magana sai ɗaya daga cikin mutane guda biyu: ko dai jahilin da bai san tauhidi da sunna, ko kuma dan son rai. Amma kai ka san da babu makawa a cikin al'ummar na akwai shirka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "La tattabi'unna sanana man kana qablakum." Sai mutane sun kuma bin hanyar wanda suka gabaci mutane, su ne Yahud da Nasara. Ko Yahud da Nasara suna shirka ko ba su? Suna yi. Mutanen mu sai sun bi su. Yanzu ba gashi nan ba, waɗansu ne daga cikin Nasara Allah ya ba da labarin su: qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjida. Wanda suka samu galaba akan sha'anin Ashabul Kahf suka ce masallaci za mu gina kan kabarin su, masallaci za mu gina kan makwanciyar su. Annabi ce: "La'anatullahi ala al-yahudi wan nasara." Tsinuwar Allah tabbata ga Yahud da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Sun koma sun mai da kaburburan annabawan su wuraren ibada, wuraren yin sallah. Gina kabari, a gina masallaci akan kabari, ko shigar da kabari a cikin masallaci, ɗabi'a ce ta Yahud da Nasara. Amma yau su ake yi? Masu yi da kansu ga musulunci. Duk wani balayayyen shehin da ya mutu sai a sashi masallaci, a ɓata ma addini kuma a karɓi kuɗi gare ka, tunda za ka zo za ka shashahi kabarin, ka shafa ma jikinka, sannan kuma aji ma wani sandukin da za ka zuba kuɗi. Ka yi shirka ko ka yi bid'a, sannan kuma za ka biya. Ba addini ba kuɗi. Shi yasa Allah ya ce: "Inna kathiran min al-ahbari war ruhban la ya'kuluna amwalan nas bil batil wa yasudduna an sabilillah." Da yawa daga cikin malaman Yahuda da Nasara suna cin kuɗin mutane da ƙarya, sannan kuma suna kange mutane kada su yi imani su bi hanyar Allah. To wannan ta ce haƙiƙanin ɗabi'ar malaman sufiya yau. Su ba sa kira zuwa ga tauhidi, ba sa tauhidin ma rusa shi, sannan kuma suna karɓar kuɗin mutane. Da haka da ka zo a gari inda suke da ƙarfi kace za ka yi wa, sai su ce ina, ba nan ba. Ba za ku yi mamaki a ƙauye ‘yan bori za su yi wa ƙan bori, shehi na shi ba zai ce ƙala ba. Makaɗa za su yi wasa, ba zai ce ƙala ba. Amma malaman sunna na shigowa gari aka ce innal hamdalillah, to sai da ƙarshen shekari, saboda ya san da an yi wa'azi za a fahimci shi maƙaryaci. Kuɗin da yake karɓa a hannunsu za su daina bayarwa. Jahilcin da ya bar su, bai koya musu tauhidi ba, bai koya musu sallah ba, bai koya musu wankan janaba ko arwala, ko da ɗaya rana ba zai zo sallah bai juya ce a Daidaita Sahu. Bai ma ba da sallah, girman shi wuce ba da sallah. In ba haɗa sahu da shi, sai dai wani a dama wani a hagu, ko shi yana gaba saura na baya, kun ba shi ba ne liman. To ya san da'awar sunna barazana ce ga kushe da shi, da haka ba zai taɓa yadda ba. Sai kai sun ce an kawo bala'i, an zo a raba kanun mutane, fitina ba ta da kyau. Amma aka yi bori aka zagi Allah, ba ce komai ba. Aka yi shirka, ba ce komai ba. Aka zo aka yi fasikanci, aka yi rawa, aka yi kada kada, duk baka ce komai ba. Amma tauhidin da za a kira, da'awar sunna din, ita ce bala'i a wajenka. Wannan ke nuna muku cewa waɗannan mutane ba sun damu da wani da addini ba, su damu da addini. Abin da suka damu da shi shine aljihunsu, aljihunsu. Shi yasa in dai hadaya na zuwa, to fa lillahi alhamdu wal minna a su.
Mala ya ce wa ba'da al-ashri, bayan shekara 10, urija bihi ila sama, aka haura aka je da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa sama. Wannan malam yana ishara ne zuwa ga al-mi'raj, wanda asalin tahiyar guda biyu ce, akwai Isra'i da akwai mi'raj. Isra'i shine tahiyya din daga masallaci mai alfarma na Makka kenan zuwa Baitul Maqdis da ke Falastini kenan. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Da haka annabi ya tashi daga Makka sai Baitul Maqdis tare da Jibril. Shi yasa da sahiya ta yi ya ce musu na zo Baitul Maqdis. Ya ce dan kai Baitul Maqdis? Ya ce sosai. To tahiyar da suke ganin wata ɗaya kwana 40 suke kayi ta a dare guda. Suka ce gaskiya hankali bai karɓa wannan. Aka ce Abubakar, kashi abin da abokin ke zo da shi ya kuma? Ya ce me ya zo da shi? Ce ya zo Baitul Maqdis. Ya ce ya faɗa? Suka ce eh, ya faɗa. Ya ce to inda ya faɗa wallahi da gaske yake. Daga ran aka sami Abubakar As-Siddiq, saboda ya sa nan ba wa ma yantiqu anil hawa, nan bai magana son zuciya. Su suna auna tahiyar su da su suke yi akan dawakai ko raƙumma da tahiyar da annabi kan buraka sallallahu alaihi wasallam. Tahiyar ta in ta daga kawa inda take ƙarshen ganin take yi kawa. An fahimta? Kamar yanzu kai ka ce ka hau keke ne zaka ta wani ya shiga jirgi. Ka ga yadda keke kake hawa, za ka yi mamaki a ce mutum ya iso ta cikin minti 30 ko minti 15. Ka ce ta wadin ce eh mana. Kai kuma ka shiga motar tasha ma ka shiga za ka yi awa 6 ka samu wani irin dare wani ce a tawadin minti 15 ko minti 30, ce eh a tawadin ce ka gaskiya hankali bai karɓa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ya faru ne gare shi ne da izinin Allah. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. To daga nan Baitul Maqdis din ba suna mamakin Baitul Maqdis ba, to sai da ya haura ya zo sama ta bakwai. Ya haɗu da annaba, ya zo sama ta farko, sama ta biyu, har sai da ya zo yi magana da Allah. Shine bayan shekara 10 kenan yana da'awa, sai aka je da shi sama. Bayan ya sai wa furidatis salawatul khams, aka farillantar da salloli guda biyar. Sallolin nan guda biyar asalinsu guda 50 ne. An baiwa annabi sallah guda 50 50. Ya dawo ya haɗu da Annabi Musa, ya ce me aka baka? Ya ce sallah 50. Ya ce sallah 50? Ya ce Muhammadu, ka koma, mutanen ka ba su iya. Ni na zauna da Banu Isra'ila, na san halin ya Adam, ba su iya. Biyar ɗin nan ya ake yi da su yanzu? To kaddara da 50. Sai annabi ya koma, aka rage, ya dawo nawa? Aka sake ragewa. Ya dawo nawa? Aka sake rage. Ya dawo nawa? Aka sake rage. Sai da suka dawo biyar. Annabi Musa ya ce wallahi ko yanzu suka koma ragewa, mutanen ka ba su iya. Shi Allah ya dakatar da su kan biyar ɗin. Amma duk wanda ya sallolin nan guda biyar za a bashi ladar salloli nawa? 50 cikakku. Ladar sallah 50 za a ba mutum cike, min ghairi nafsin, ba tare da an rage ba. An fahimta? To ga wannan daga cikin falalar Allah da tausayin Allah. Shine yasa ya ce wa furidat alaihi salawatu al-khams, aka farillantar da salloli guda biyar. Wa salla fi Makkah thalatha sinina, annabi yayi sallah a Makka tsawon shekara 3. Ma'ana salloli da aka farillantar: asuba, az-zahar, magariba, isha'i, guda biyar din ne. Shekara 3 aka ana yin su a Makka. Shekara 3 aka yi su a Makka. Sai ya ce wa ba'da umira bil hijrati ila al Madina. Bayan wannan sai aka yi mai umarni da hijira zuwa Madina. A ya kamata mu kwana. A darasi mai zuwa sai mu tashi akan wannan, saboda ga matsalar hijira nan a gaban mu. Allah ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa